Duk abubuwan da suka yi zaton tarawa gidan mai martaba, lamarin ya sauya salo, domin karɓa ya musu taban girma. A wani ɗakin tattaunawa da manyan baƙi na musamman aka sauke su. Jikin Mustapha ya sanyi ƙalau, zuciyarsa cike da fargaba. Shi kan burinsa bai wuce iyayen nasa su yafe masa ba. Yana jin takun mai martaba ya gane shi ne. Daga shi sai malam babba da waziri suka shigo cikin falon. Sauran 'yan rakiyar sarki daga can bakin ƙofa suka tsaya. Su Alhaji Adamu suka kwashi gaisuwa. Mai martaba ya tsaya gaban Mustapha ya nemi masa kallon tausayi cikin tashin hankalin halin da ya gan shi a ciki. Shi ko Mustapha bakinsa ne yake rawa har ya kasa furta wani furici, sai hawaye ne ke bin gefen idanunsa. Allah ya ƙara maka nasara, ka yafe mu. Ban taɓa tunanin saɓa umarninka ba har cikin zuciyata. Lokaci ƙanƙani wata ƙaddara ta faɗo cikin zuciyata har ta kai ni ga saɓa umarninka, ka yafe mu. Kafin ya sake cewa wani abu, mai martaba ya kai hannunsa ya share hawayensa cikin tausayawa ya ce, dukkan abin da kaga ya samu bawa, to Allah Ubangiji ya kadarta zai same shi. Na gode wa Allah da ya sake haɗa fuskokinmu. Allah ya muku albarka. Sai Alhaji Ado saboda farin ciki kabbara suka yi. Sannan mai martaba da waziri da malam suka zauna. Bayan malam babba ya addu'a, sannan waziri ya buƙaci sanin abin da ya faru da ɗansa Mustapha. Alhaji Ado ya bayani a taƙaice lokacin da ɗansa ya soma bashi labarin rashin lafiya abokinsa, wanda ya kasa gane kanta, da ranar da ya faɗa masa an kashi gidansa don tserar da shi daga neman halaka shi da matarsa take. Sannan ya ce za su iya jin abin da ya faru daga bakin ɗansa. Ismail shi ma ya masa bayanin abubuwan da ya sani game da Mustapha a taƙaice. Sannan ya ce yanzu Mustapha da kansa zai iya ba su labarin da kansa. Suka yi musu godiya da irin taimakon da suka yi musu. Sannan suka ce abin Mustapha ya huta sosai, za su ji sauran maganganun daga bakinsa. Daga nan suka fita da malam babba da mai martaba suka bar waziri da su Mustapha. An karrama su fiye da zatansu har lokacin tafiyarsu. Ɗahiru suka bari domin shi ne zai ci gaba da kula da Mustapha kamar yadda suka tsara. Sun tashi za su tafi, Ismail ya durƙusa a gaban kujerar da Mustapha yake, ya riƙe hannunsa. Abokina, za mu tafi, ka kula da addu'a, domin ita ce ta tserar da kai daga sharrin masu sharri. Mustapha ya ce, ɗan uwana, gode da kula da kake bana koyaushe. Ina kuma fatan ba za ka ɗauki wani lokaci ba za ka zo inda nake. Ismail ya ce zan yi ƙoƙarin yin haka. Ya miƙe, Mustapha yana kallon sa suka tafi, yana ta musu godiya. A can suka bar shi daga Ismail da direba. Sai Alhaji Ado ne suka dawo cike da farin ciki. Waziri ya sa an sake gyara inda Mustapha yake, an kai shi ɓangarensa. Wani irin nishaɗi ne ya dinga shigarsa, mutane na cikin gidan ke ta zuwa gaishe shi. Dan ƙaninsa Abdul ne ya ga ɓangaren Mustapha a buɗe, yana shiga ya gan shi a kwance akan wasu shimfiɗu na alfarma. Ya faɗa jikinsa yana murna. Yaushe ka da yayana, baka je wajen Umma ba? Taso mu je wajen umman mu, ka zo yayana. Mustapha ya ce, Abdul, ba ni da lafiya, ba zan iya tashi ba. Abdul ya shiru yana kallon sa, sannan ya miƙe da gudu ɗakin Umma ya nufa. Tana kishin gida, barci ya zo ma ɗaukar ta. Abdul ya shigo. Mustapha ya dawo yana ɗakinsa. Zo mu je ki gan shi. Wani irin sanyi ne ta ji har cikin ranta. Amma a zahiri sai ta kora Abdul, ta kuma gargaɗe shi da cewa kada ya sake zuwa ya dame ta. Abdul ya koma wajen Mustapha, shi da kansa ya kagauta ya ga mahaifiyarsa Gwaggo Amarya, amma mai martaba bai ba da izinin shiga su cikin gidan ba. Tun a baya da mai martaba tsananta da mafarkin Mustapha da ya dinga bashi tsoro, har ya faɗa malam babba, ya kuma duƙufa da roƙon Ubangiji kariya daga dukkan wani abin ƙi ga Mustapha. Kwanakin da malam babba yana roƙon Allah kan sanin halin da Mustapha yake ciki da kuma neman masa kariya a wurin Allah a cikin baccinsa, ya mafarki wanda ya fassara shi ya kuma nuna masa Mustapha yana cikin dabaibayi ne na sihiri, wanda da shi ne matarsa ta janye shi ta hana shi wa iyayensa biyayya. Sannan kuma wasu daga cikin maƙiyansa waɗanda bai gane ko su waye ba, waɗanda suka daɗe suna jifansa bai cin masa ba. Wannan sihirin da matarsa ta masa ya karya duk wani lagonsa nasu sihirin ya same shi, shine ya kwantar da shi ciwo. Tun lokacin da malam babba ya fuskanci hakan ya sanar da mai martaba, suke ta ƙoƙarin yin addu'a da fatan Allah ya dawo da shi gida duk inda yake. Shi yasa dawowa Mustapha ta zama abin farin ciki mai martaba. Sai dai ciwon jikinsa ya ɗaga hankalinsa matuƙa. A yanzu ma da yake zaune a ɗakin malam babba, magana da suke tattaunawa kenan. Malam babba yake daɗa kwanta masa da hankali. Aikin sihiri ne, Allah ya ƙara maka nasara. Tunda mun gane hakan, karya shi ba zai zama abu mai wahala ba.
An yi abin da ya fi hakan kuma an samu waraka. Sai wajen ƙarfe 9 na dare sannan mai martaba ya ba da izinin a shigo da Mustapha cikin gidan. Mahaifiyarsa ta cika da farin cikin ganinsa. Ta kuma gode wa Allah da ya sa mahaifinsa ya haƙuri da shi. Ita dama ba ta ɗauke shi da zafi ba. Ta san ta yi wa Mustapha tarbiyyar da ya san darajarsu, ba kuma zai bijire musu da gangan ba. Sai washe gari sauran yaran gidan suka taru gaba ɗaya. Sarki ya musu nasiha da tsoratar da su ga azaba Allah wanda ya tanadar ga duk wanda ya cutar da ɗan uwansa musulmi. Sannan ya ja hankalinsu akan haɗin kai da ƙaunar junansu. Su ma sun nuna farin cikinsu da dawowar Mustapha. Kowanne na ƙoƙarin nuna tausayawa ga halin da yake ciki. Fahima kwa cikin dangin mahaifiyarta tamkar wata cikin taurari. A koyaushe farin cikinta ninkuwa yake yi, musamman idan suna hira na ban dariya da al'adun Hausa na da da kuma na yanzu. Kuma duk wannan bai hana ta tunanin halin da ta bar Mustapha ba. Takan zauna a wuri ɗaya tana tuna halin da ta bar Mustapha a ciki, wanda ba ta taɓa ganin wani ɗan uwansa na jini a tare da shi ba. Hakan na nufin shi ma yana cikin kewar danginsa kamar yadda ta kasance a baya, a lokacin da take baƙo fuska a ƙasar Najeriya. A yanzu ma da take ɗanɗana zaƙin zumunci da ƙauna daga iyayenta da danginta, tana cikin yi wa Mustapha addu'ar shi ma Allah ya sada shi da zuri'arsa masu ƙaunarsa da tausayi, ya ji farin cikin da take ciki a yanzu. A can cikin ɗakin Inna ne Safiya ce ke kan darduma tana lazimi. Gamba ƙanwar Kasim ta shiga da sallama tana murna zuwan Safiya. Ita ɗin matan zuwanta Gamban take son gani, domin ita kaɗai za ta iya tambaya labarin Kasim. Tana yadawa suka rungume juna. Gamba ta ce, rayuwa kenan Safiya, ke ce Allah ya mai haka? Sai ka ce irin Indiya wannan da muke gani a talabijin. Safiya ta ce, ke Gambo, har yanzu baki daina shirman nan naki ba? Yanzu ‘ya'yanki nawa? Gamba ta nuna mata da yatsun hannunta. Hajiya Safiya ta buɗe baki, 13? Masha Allah, tubarkalla, Allah ya musu albarka. Gamba ta ce, amma baki alƙawari ba Safiya. Na yi zaton zaki biya na Kasim birni ne, ku yi zaman ku tunda kuna son juna. Baki ga yadda ya susance ba bayan tafiyarki. Shi ma zai mu shekara 4 bai leƙo garin nan ba. Yanzu haka rabona da ganin sa an doshi shekara 4. Tunda ya zo magana aurensa sai da matarsa ta haihu aka ce ya zo tare da ita. Amma ku ne ba su ba suka juya. Kuma ko shiga gidan bai yi ba, sauran gidan suka zauna wajen da baba yake zama. Safiya ta ce, amma Kasim bai kyauta ba, kuma kuma ba ku kyauta ba. Idan bai zo ba ai sai ku dinga zuwa. La lalle Safiya, Kasimin da kika sani a yanzu ko gaisuwar ma da kira ki amsawa. Ba ki ga fa yadda ya zama babban mai kuɗi ba. Wa ma ya san gidansa a cikin mu? Baba ne sai ya yi ubalamu a suwa. Ai ko masu aikin gidan sun fi mu a wajensa. Surutun Gamba ya zo mai isa Hajiya Safiya, domin ita labarin ‘yarta kawai take son ji. Kuma bata ji abin da ya kama da ita ta ma san da zaman yarinya a wajenta ba. Saboda haka ta sauya akalar hira da tambayar mutanen gidan da sauran yayyunta. Lantana na kwance ba lafiya tsawon shekaru 3 kenan, ko ƙofar ɗakin ta ba ta iya fitowa. Mahaifiyar su Gamban kenan. Ita kuma Sada Mala ya sake ta, tana can ƙauyensu. Atika kwa ta shigo tun da rana tare da Jamila amarya da Malaye. Lokacin da Abdulhamid ya koma masaukinsa, kwakwalwarsa ta tuna masa da danginsa da nasabar gidansu. Mutanen ƙauyen su Safiya sun tunasar da shi wasu abubuwa na al'adar garinsu, wanda hakan ya tuna masa da rayuwar da ya yi tare da danginsa a can baya, wanda rashin mahaifinsa da sauye-sauyen al'amura na son kai da watsi da zumunci suka sa komai ya fita daga ransa. Har dai ba shi da buƙatar sake zama da su har zuwa wannan lokacin, kuma ba shi da wata niyya ta zuwa inda danginsa suke. Shi dai ya san ya biya Hajiya Safiya buƙatarta. Ba za ta tilasta masa komawa garinsu ba. Da tun bayan barinsa gidan idan ya tuna garin ransa ne ke ɓaci gaba ɗaya. Ba ya ƙaunar jin sunan garin ma. Ya lura ƙwarai iyalansa sun samu farin cikin da suke so su samu. Sai dai zuciyarsa ta kasa daina tuno masa da gidansu, wanda ya zaton kaɗaici ne kawai ke son dawo masa da bara bana. Wayarsa ya ɗauka ya buga Hajiya Safiya sabon layin da ya sa mata. Yana jin wayar na ringin amma ta ki ɗauka. Haka ya ta ƙoƙarin kiranta bai samu ta ɗauka ba. Yadda gidan na yake cike da jama'a, dama da ke za ta ɗauka. Amma gobe ba zai barta ta kwana a gidan ba. Ta bashi shi kaɗai da kaɗaici. Abin da ya ƙudurta kenan a ransa, ya jifa da wayar aljihu ya fita da rage kaɗaici. Hasken fitilu ne a wajen tamkar rana.
Ya zauna a kan ɗaya daga cikin fararen kujerun da aka ajiye a wajen don buƙatar masu ɗebe kewa a wajen. Mutanen da ke shiga da fita sun fi ɗebe masa kewa. Mutane ne na ƙasarsa waɗanda fuskokinsu ke masa kama da mutanen da ya sani a dacen. Idan ya hangi wannan ya ga ya kama da wani, sai ya hango wancan. Duk kuma suna tuno masa da mutane ne kawai ta kamanni, amma bai ga wanda ya sani ɗin ba. Shi yasa zaman nasa ya zamo mai ɗebe masa kewa. Ya zauna tsawon lokaci har ya soma jin idanuwansa sun fare masa nauyi, alamun bacci na shirin ɗaukarsa. Har ya miƙe sai hango wani mutum ya nufo inda yake. Shi ma ya masa kama da fuskar wani abokinsa wanda suka yi karatun sakandare tare, Lawan Hashim. Bai yi tunanin shi ɗin ba ne har sai da ya ga ya nufo shi, haɗe da ya masa murmushi har ya zo dab da shi. Wa ido na ke shirin gane mini kamar Abdulhamid Sarki. Shi ma ya mayar masa da cewa dama ido na ba gizo yake min ba, Lawan Hashim nake gani. Gaba ɗaya suka yi dariya tare da miƙa juna hannu. Shekaru masu yawa abokai ne na kud da kud a lokacin karatu. A take hira mai tsawo ta ɓarke. Lawan Hashim na bayyana masa yadda ya sha neman sa har ya gaji haƙura. Shi ma ya ba shi labarin shekarun da ya ɗauka rabansa da Najeriya. Sun ba juna labarin juna, inda Lawan Hashim ya tara iyali, 'ya'ya har guda 16 da mata biyu. Daga ƙarshe Lawan Hashim ya shawarci Abdul da ya koma ɗaya daga cikin gidajensa na saukar baƙi. Abdulhamid ya ƙi amincewa da bukatarsa, shi kuwa Lawan Hashim ya ci gaba da nacin zuwa wajen Abdulhamid domin shi yake ɗebe masa kewa. Yana kuma nuna masa akwai haɗari mai yawa a cikin zamansa da matarsa, har da 'yarsa a wajen, tunda ya zama gurin zuwan kowa da kowa ne. Da ƙyar Lawan ya shawo kan Abdulhamid ya amince, sai da ya je gidan Lawan Hashim suka gaisa da iyalinsa. Da yadda yake zaton Lawan Hashim ya zarce haka, ya yi kuɗi sosai, ya kama ƙasa. Haka ya dinga nuna shi yana faɗa alherin da ya masa a can baya. Har geza suka je tare da shi cikin dare ne a cikin ɗakin Innani hirar suke yi. Safiya ce da Innani ke hirar. Fahima na kan gadon ƙarfe, Innani bacci ya awon gaba da ita saboda yawon da ta sha na zagaye dangi a ranar yau. Safiya ta dake zuciyarta daga jin nauyin yi wa Innani tambaya akan Minal. Kamar yadda take ta san tambayar tata, nauyi da kunya su kana ta. Cikin hikima ta ce, Innani, yarinyar nan ku Kasim na kawo ta ku gaisa. Innani ta ce bai taɓa kawo mun ita ba Safiya. Shekarun baya dai da suka wuce kafin su tashi daga gidan, ni kaɗai ma ina zuwa na dubo su. Lokacin ba ta fi shekaru 7 ba. Tunda na taɓa zuwa aka ce mun sun tashi ban sake ganin ta ba. Shi ko Alhaji Kasim duk sanda ya zo idan na tambaye shi sai ce tana nan lafiya. Kuma duk sanda zai sake zuwa za su zo, amma bai kawo ta ba. Shi ma ba zuwa yake sosai ba, sai ya shafe shekaru ma bai zo karkaran nan ba. Da yadda Safiya ta so ganin ‘yarta haka ta haƙura. Sai da ta dabara ta haɗa baki da Gambo sannan ta samar mata da adireshin gidan Kasim. Satin ta ɗaya Abdulhamid ya damu kansa don son koma ta gidan da za su zauna. Har sai da Alhaji Lawan ya sa baki domin ita Safiya cewa ta yi sai ta yi wata guda a gidansu. Malam Madina ya haɗa ta da rarrashi saboda yana ganin ƙimar mai gidan nata. Baya ƙauna abin da zai ɓata masa tunda ya buƙaci tafiya da iyalinsa, to ba zai ƙaunaci abin da zai zuba masa da girma ba. Ba dan taso ba haka ta daure. Mota guda yayan Safiya ma da ƙannanta suka cika don yi masa rakiya. Mutanen gari maƙota haka suka fito suna kewa da addu'o'in alheri. Dan babu gidan da tsarabar Safiya ba ta leƙa ba. Kafin tafiyar ta, yayanta Zakari ta danka kuɗi ta ɗora shi akan tsayawa ya kula da gyaran gidansu. Rushe shi take buƙata a yi a sake masa ginin bulo. Ba tare da fargabar samun wata matsala ba tunda sana'ar Zakari kenan a yanzu, wato harkar gini. Kuma ta ga irin ginin da yake yi a garin kuma ya burge ta matuƙa. Babu buƙatar sayan wasu kayan amfanin gida domin Alhaji Lawan ya tanadar musu kuma a cikin gidan da ya ba su, wanda bai jima da gina shi ba. Satin su ɗaya a cikin gidan Hajiya Safiya ta wa Alhaji Abdul magana zuwa gidan da Minal take. Ya ce su shirya washe gari zai kai su gidan Hajiya Kyauta, daga nan sai su je ganin Minal ɗin. Fahima kamar ta fi kowa ɗauki domin sammako ta gama shirin ta tsaf. Suna hutuwa ita ma ta riga shiga motar. Abba ne yake tsokana. Yar gidan Hajja na sai baki bacci ba irin wannan sammako haka. Fahima tana dariya. Abin na murna zan ga yar uwata da muka fito ciki ɗaya da ita mafi kusanci da ni, ina zan iya bacci. Kin yi gaskiya Fahima. Direba ne kai su gidan Hajiya Kyauta. Dan baba suka so magani wanda a yanzu Alhaji Abdulhamid yake jinsa kamar wani ɗan uwansa saboda sabo da suka yi kullum suna tare. Fahima ta shiga jikin Hajiya Kyauta tana murna. Hajiya Kyauta ta ce yar Hajiya kenan.
Hankali ya kwanta, kin ga Abu kin murje, kullum saki kyau kike yi. Hajiya Safiya ta ce ga ta nan dai Hajja. Ni na rasa abin da ya zo ya allelanta, kullum cikin tunani. Na rasa tunanin menene ke damunta. Muna tare da ita wani lokaci har ƙwalla take. Na yi tambaya har na gaji ta ƙi faɗa min. Kuma da abinta ya fuskanci tana cikin damuwa, shikenan shi ma zai damu kansa. Kuma likita ya ce ciwonsa baya son damuwa tunda ya shafi zuciyarsa ne. Hajiya Kyauta ta yi murmushi sannan ta ce tausayi ne yake ɗawainiya da ita Safiya. Ni na lura da ita tana da tsoro da tausayi. Tunda ta ga mutumin nan da ta zauna a gidansa ta yi jinyarsa, shikenan kullum cikin kukan tausayinsa take. Babu da a cikin magana Hajiya Kyauta, nan ta san halin Fahima tun tana yar karamarta. Abu kankane na tausayi yana tsaya mata a rai, ga saurin kuka. Saboda haka ta ce to me zaki masa banda addu'a? A nan idan kika ce wannan zaki sa a ranki sai ki haɗa kanki da ciwo, domin zaki ga abin da ya fi haka ma a Najeriya. Fahima ta narke murya, umma baki gane ba ne, na yi sabo ne mai ƙarfi da shi, kuma na bashin na zargin ana son halaka shi. Hajiya Safiya ta ce to addu'a za ki dinga yi masa. To umma ke ma ki taya na yi masa addu'ar. Hajiya Safiya ta ce kai Fahima, rigima ki ta yi yawa. Hajiya Kyauta ta ce ai ba laifi ba ne yi wa ɗan uwanka musulmi addu'a, yi wa kanka ne domin akwai samun lada. Ummu ta dariya, shikenan zan yi masa. Fahima ta ce ummu kin yi alƙawari? Hajiya Safiya ta ce na yi alƙawari zan yi masa addu'a. Hajiya Kyauta ta ce ni ma zan yi masa yar Hajja. Fahima ta ce to na gode, Allah ya bada ikon yi. Hajiya Kyauta ta ce ab na manta, mutumin da ya kawo ki ranan nan ya dame ni fa da sintiri, shi fa da gaske son keke. Fahima ta duba Hajiya Safiya ta ce ummu kin ji fa? Ummu ta ce abu za ki faɗa ba ni ba. Fahima ta ce wai ba na son abin da zai ɓata ran abu. Mama ki gaya masa ya haƙuri kawai. Na cin mutumin ne ya yi yawa, in ji Hajiya Kyauta. Hajiya Safiya ta ce ki sallame shi domin ran abinta zai ɓaci sosai. Zai ma zargin kula maza take a zaman ta nan. Hajiya Kyauta ta ce zan yi masa bayani mu rabu cikin sauƙi. Har sai da aka yi sallar la'asar sannan Alhaji Abdulhamid da ɗan baba suka dawo daga inda suka tafi. Sannan suka nufi unguwar 'yan kaba kamar yadda aka yi musu kwatance a takarda, haka suka bi. Amma ba su yi sa'ar gane gidan ba. Sun kusan zagaye unguwar suna tambaya, amma ba su dace ba. Dole suka haƙura suka koma gida. Washe gari da yamma Alhaji Abdulhamid da gida, Hajiya Safiya na zaune zuciyarta ta yi nisa wajen tunanin 'yar Terminal. A ta rabu da ita tun tana kwana 7 a duniya. Ta tafi kuma ta batta tana da watanni. Kewarta sosai take har cikin jikinta. Tana ganin idan ta sake koma aka bincika za a samu gidan. Har Alhaji Abdulhamid ya shigo ya zauna gefenta, bata ma san ya shigo ba. Sai da ya janye hannunta daga tagumin da ta yi. Kina son ki damu kanki da yawa Safiya. Na rasa yadda zan yi na daina ganin ki cikin damuwa mai yawa haka. Ta dube shi, ban san yadda zan yi bane Abdul. Na rasa yadda zan yi na manta da yarinyar nan. Ina son ganin ta, ina buƙatar ta, ya zan yi? Ta yi furucin cikin kariyar zuci. Ya ce na sani Safiya, da numfashi a jikinki ba za ki manta da Aminatu ba. Sai dai ina ganin komai ya zo ƙarshe. Tunda muna cikin ƙasar nan ba za ta ɓace mana ba. Ki kwantar da hankalinki. Kin ga abubuwan alheri ne yake ta samun mutum shigowar mu ƙasar nan ta gado. Na haɗu da mutane fa waɗanda ba sa manta alheri. Alhaji Lawan ya min hanyar da na mallaki wani ƙaton fili har an so mu gina shi irin yadda nake so. Ya zaro wata takarda ya nuna mata irin gidan da za a gina musu. Ta yi farin ciki ƙwarai, ta kuma yaba da tsarin gidan kamar a Turai. Sannan Alhaji Lawan ya shawarce shi da sa hannun jari ta wajen wani abokin kasuwancinsa, wanda shine ke riƙe da mukamin haɗa kuɗaɗen hannun jari na nan arewa. Ya nuna masa harkokin kasuwanci da dama da yadda ake gudanar da su ta hannun jari irin wanda shari'ar musulunci ta yadda da shi. Ya kuma amince domin yawan kuɗin da ya zuba yana tsammanin samun riba mai yawa. Kwana 4 suka yi suna zaga unguwar 'yan kaba suna tambaya, amma babu wani labari. Har ta yanke shawara haɗa ƙaninta Ali da Habu yayin Kasim don ya nuna masa gidansa kuma ya raka ta. Ashe Habu bai gane gidan sosai ba, tunda Kasim a motarsa yake kai su ya dawo da su, gararin su kawai suka yi suka koma gida, ba su gane gidan ba. Da koma Mustapha gida za a iya cewa kullum jikinsa sauƙi ƙara samuwa yake yi, domin a yanzu yana iya zauna da kansa, yana motsa gaɓoɓinsa, sai dai tafiya ce bai so mai ba. A wannan halin Ismail ya kai masa ziyara, ya farin ciki sosai da ganin yadda ya samu sauƙi. Cewa yake dama na faɗa maka, ina ji a jikina za ka warke abokina. Mustapha ya ce amma na tsallake rijiya da baya ɗan uwa. A nan gida ma malam babba kullum cikin yi mun rubutu yake.
Mai martaba ku hanawa yayi ko da mahaifiyata ta bani wani magani. Sai shi da Malam Babba. Jikon sauyoyi kala-kala da rubutu. Baki na ma har daina jin ɗanɗano yi. Sai na wata saiwa mai wani irin ɗanɗano, shi ba ɗaci ba, shi ba bauri ba, ba kuma tsami ba. Ismail ya kwashe da dariya, kai abokina, har ma da shirya al'amarin. Ko ma dai menene, ai magani ne kuma ya yi amfani. Mustapha ya ce ƙwarai, kuma sai ma na zo mataka na je har cikin gidan ku taɗi. Ismail ya ce kai da kake da amarya sarauniya Zara, na san tana nan tana jira. Mustapha ya ce ta jirawa, ai kamar yadda aka sa ranar ɗaurin auren mu da ita ba a ɗaga ba. Sai dai ɗan uwana Abdullahi ɗan gidan Waziri aka ba aurenta. Ismail ya tuna da Abdullahi ya ce wanda muka haɗu da shi a Ingila ya ce zai zo wajenka. Mustapha ya ce ƙwarai kuwa, amma shi har yanzu bai dawo daga Ingilan ba, domin ya kamu da rashin lafiya shi ma. Aiki aka yi masa a ciki. Mun yi waya da shi ya ce bai san inda kansa yake ba a lokacin. Da ya samu sauƙi kuma ya tuna da magana ya sanar da Malam Babba ya ce ba za a bi ni ba sai dai a yi ta addu'ar Allah ya dawo da ni gida. Ya mutu ne tawa? Dr. Ismail ya ce tana nan ta samu sauƙi. Hannun ya warke sumul kamar ma bata taɓa yi ba. Mustapha ya ce magana alƙawarin mu tana nan Ismail, domin ina son kan wannan taka da yawa. A kullum na kwanta idan na farka gani nake kamar zan ganta. Irin ganin da ne mata na farko tana tare da ni. Ismail ya murmushi, abokina kenan. Ita ma kullum magana ka take har ta dame. Alƙawari kuma za ka same ni mai cika maka shi insha Allah matarka ce. Hira suka yi mai daɗi kamar ba za su rabu ba. Lokacin da Dr. Ismail zai tafi ya ce abokina, ni zan tafi. Mai kuma zan ce wa mutuniyar taka? Mustapha ya ce ni ban aike ka ba. Da kaina zan yi wannan aikin, ina fata baka faɗa mata komai ba. Ismail ya ce bata san komai ba, ya ma zan yi mata wata magana ta rena ni. Yawwa ɗan uwa, ka bar min matata, na fi son na furta mata kalaman da na adana su a raina. Kai dai mata ba sa koya maka hankali, in ji Ismail yana dariya. Gwaggo amarya mahaifiyar Mustapha mota sabuwa dal, ko leda ba a cire mata ba ta ba Ismail a matsayin tsaraba. Kunya ce da girmansa a idanunsa ya hana shi kin karɓar kyautar, amma yana ganin kamar abin yayi yawa. Ko kwana 10 ba a yi ba mai martaba ya aika da mahaifinsa sabon mota. Mama tura ma a tamfofi manya har kala 10, shi ma manyan kaya irin na gidan sarauta har kala 10. Yanzu kuma ga mota kyauta. Mustapha ma ba shi waya wanda ya sa musu iri ɗaya ki karɓa. Sai da Mustapha ya ce ya rena ne, tunda ya mayar da hannun kyauta ba shi kenan. Ai dan su yi iri ɗaya shi ma ya siya. Daga bisani dai ya karɓa. Juwairiya kuma ta bayar da warwarayen gwal guda 2 da sarƙoƙi da kuma tarkacen shafa mata a kan Minal. Lokacin da ya dawo gida, mama da baba sun yaba karamcin da iyayen Mustapha suka nuna musu. Ita kuwa Minal labarin samun sauƙin Mustapha ne fa faranta ranta. Ismail ya sha tambaya kamar a gaban alkali. Kwanaki biyu Ismail bai samu zama a gida ba saboda taro da likitoci suka shirya Abuja domin tattaunawa akan cutar da take addaban matasa, wato kansa, sankarar ƙwaƙwalwa. Bayanan da Ismail ya yi tare da kawo muhimman shawarwari sun ƙara masa girman da ya samu lambar yabo da ƙarin girma, wanda suka haɗa da gudunmawar da yake yawan bayarwa a baya, kuma suka ɗora shi akan matakin shugaban taron. Alhaji Adamu da Alhaji Kasim ne kaɗai suka samu dama halarta. Sai dai su da kansu karramawa ta burge su sosai da yadda aka dinga yaba Dr. Ismail a ɓangarori da dama. Tunda Minal ta samu labarin an soma biyan kuɗin registration an kusa rufewa, bata ji wani labari ba, saboda haka ta samu Ismail ta sanar da shi. Ismail ya ce baba bai sanar da shi biyan kuɗin ba, amma yana tsammanin an gama biya, sai dai zai yi wa baban magana ya ji. Saboda haka washe gari ya kama Lahadi sai ƙarfe 12:30 ya fito. Yana zaune a kan dining table yana yin breakfast, baba ya shigo ya ja kujera ya zauna. Da alama shi ma yau hutun yake yi, don ba shirin fita ya ba, domin doguwar riga jallabiya ce a jikinsa, kansa ko hula babu. Ismail ya gaishe shi. Baban yana faɗin likita bokan Turai, sai yanzu ka fito ne? Ismail ya ce wasu ayyuka ne bayan sallah asuba shi yasa na koma bacci, kuma ban farka da wuri ba. Sai da ya kammala har lokacin baban yana zaune da jarida a hannunsa. Wannan ba wani bakon abu ba ne, yin hakan sabon Alhaji Adamu ne, yana son zama da iyalinsa a koyaushe. Ismail ya ce baba magana makarantar Minal Ta ce an jima da soma biyan kuɗi ba ta biya ba. Baban ya ce amna manta ba a biya ba. Ku je a biya ɗin. Sai dai kaiwa ko wata sabuwa game da zuwan nata makaranta. Mun yi magana da Kasim, ya ce zai fi dacewa ta yi aure kafin ta soma zuwa makarantar. Wani abu ne ya tokarewa Ismail a maƙogwaransa. Bai san lokacin da ya furta wannan ra'ayinsa kenan. Amma ba shi da iko da ita. Za ta yi karatunta kamar yadda Zinatu ta yi, baba.